Assalamu alaikum masu sauraro. Kamar Waziri Baddar ya san abin da ke cikin zuciyarsa, sai ya dube shi ya ce, "Kada ka damu ranka ya daɗe, ai tsakanin yau da jibi Nabila za ta iso gari domin tana kan hanya. Kasancewar yanzu an fara yin sanyi tun tsawon wata guda da ya shuɗe, dama a wannan lokaci ne ta saba dawowa." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe sarki, kawai sai ya ce, "Da zarar ta dawo ka zo da ita ku same ni, ko da kuwa ina barci ne a sannan a tashe ni. Ina mai yi maka albishir da cewa idan har Nabila ta sami nasarar biya mini wannan buƙata tawa, za ta karɓi matsayin Shaddad. Kai kuma zan raba ƙasan nan biyu na baka mulkinta ka zamo sarki mai zaman kansa." Ko da ji wannan batu sai gaba ɗayan fadar ta ruɗe da shewa, masu mamaki na yi, masu faɗin albarkacin bakinsu na faɗi. Shi kuwa sarki sai ya miƙe tsaye ya shiga cikin gidan sarauta. Da shigar sarki cikin gidan sarautar ke da wuya sai wuce kai tsaye zuwa ɓangaren ‘yarsa Gimbiya Minal, ya shiga har cikin turakarta. Yana shiga ya iske ta a kwance bisa gado ta yi rubda ciki tana share kuka. Al'amarin da ya dungun zoma hankalinsa kenan kuma ya matuƙar bashi mamaki. Cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya tashi ta zaune, suka fuskanci juna yana mai dubanta cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya kyata, shi menene kuma ya same ki har kike kuka haka? Alhalin yau ne na sami waraka bisa warwarewar matsalarki. Ina sanar miki da cewa ba zan mutu ba sai na tabbatar da cewar ke ce za ki ci gasar jarumta domin ki gaje ni. Lallai ba na son a ce Yarima Urwatu ne zai gaje ni." Ko da ji wannan batu sai Gimbiya Minal ta sake fashewa da matsanancin kuka, da ƙyar sarki ya rarrashe ta, ta yi shiru. Sannan ta ce, "Ya kai mahaifina, ka yi sani cewa duk abin da ya faru yau a fada tsakaninku da Boka Ukashatul Uzaif na ji, domin an zo an bani labari. Ka sani cewa a duniya babu abin da nake so da ƙauna sama da kai. Ina son ka fiye da yadda nake son karagar mulki. Saboda me za ka salwantar da rayuwarka domin kyautata tawa? Ka sani cewa in dai ka mallaki takwabin ajali sai ka mutu, tunda ita ce za ta zamo ajalinka. A kan wane dalili za ka sa a tafi farautar ajalinka?" Sa da sarki ya ji wannan batu na Gimbiya Minal sai jikinsa ya sanyi kuma ya kamu da matuƙar tausayinta, don haka sai ya rungume ta shi ma ya fashe da kuka yana mai cewa, "Ya kyata, ai ni ma ina ƙaunar ki fiye da yadda nake ƙaunar kaina. Don haka rayuwata ba a bakin komai take ba akan naga taki ta inganta. Lallai babu gudu babu ja da baya akan wannan buƙata. Dole ne sai na cika wannan buri." Yayin da Gimbiya Minal ta ji haka sai ta sake fashewa da sabon kuka, amma a wannan karon ba ta daɗe tana kukan ba sai ta yi shiru ga barin kukan sannan ta ce, "Ya kai mahaifina, shi kenan na amince da ka sa a zartar da wannan buƙata taka, amma ina neman alfarma guda ɗaya jal a wajenka. Lallai ina so ko ta halin ƙaƙa ka yi mini wannan alfarma." Sarki Zanzamu ya yi murmushi ce, "Haba ‘yata, ki tuna cewa tun da kika taso ba ki taɓa neman wani abu ba a wajena ki rasa. Faɗi duk irin alfarmar da kike so na yi miki. Na rantse da darajar iyayena da kakannina sai na yi miki ita. Cikin tsananin farin ciki Gimbiya Minal ta ce, "Alfarmar da nake so ka yi mini guda ɗaya ce. Ina son idan jaruma Nabila za ta tafi neman waɗannan abubuwa guda uku don ɗauko takwabin ajali, ta tafi tare da ni. Domin a rayuwata babu abin da nake sha'awa sama da ganin abubuwan al'ajabi da na jarumta. Na sani cewa in dai aka yi wannan tafiya tare da ni tabbas zan sha kallo na more." Ko da jin wannan batu na Gimbiya Minal sai hankalin Sarki Zanzamu ya dugunzuma fiye da koyaushe a rayuwarsa. Nan take ya nadamar rantsuwar da bisa cewar zai yi mata kowace irin alfarma da ta nema. Sarki Zanzamu ya dubi Gimbiya Minal cikin matuƙar damuwa da karayar zuciya har ya zamana cewar ƙwalla ta ciko idanunsa ya ce, "Ya kiyata, hakika kin shammace ni, domin inda na san cewa wannan alfarmar za ki tambaye ni da ban yi rantsuwar yi miki ita ba. Ki tuna cewa ba na son rabuwa da ke daidai da daƙiƙa ɗaya. Ki tuna cewa na shaƙu da ke ainihin dare da rana, ba ma rabuwa face idan lokacin barci ya yi.
Ki tuna cewa ba mu taɓa rabuwa ba daidai da rana ɗaya. Yau gashi ke da kanki kina son ki rabu da ni kuma ki tafiya mai tsananin haɗarin gaske har ta tsawon kwanaki masu yawa. Ki sani cewa masifu da bala'in da ke cikin dajin Shahar inda tsohon zaki yake ba kaɗan ba ne. Haka ma waɗanda ke cikin dajin Kusur inda damisa 'yar shekara 19 take. Bayan nan daga nan zuwa birnin Hindu tafiya ce ta shekara 1 da wata 2. Kin ga kenan kafin ki je ki dawo sai shekara 2 da wata 4 sun shuɗe. Ya zan yi da begenki a cikin zuciyata har tsawon wannan lokaci? Haka kuma ina tsoron kada rayuwarki ta salwanta yayin tafiyan nan saboda abubuwan haɗarin da ke kan hanya. Sa da Sarki Zanzamu ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Minal ta janye jikinta daga nasa suka fuskanci juna sosai. Bisa mamaki sai ya ga ta yi murmushi a gare shi, sannan ta ce, "Ya kai abbana, ina mai tabbatar maka da cewa babu abin da zai same ni a cikin wannan tafiya. Lallai zan dawo gare ka a cikin ƙoshin lafiya. Abin da nake so da kai shine ka kasance mai haƙurin rashina a wannan lokaci. Ka sani cewa ni ma dole ne na kasance a cikin begenka kamar yadda za ka rinƙa begina. Amma ai da zarar na dawo shikenan kuma ba za mu sake rabuwa ba, face mutuwa ta raba mu." Sarki Zanzam ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Menene tabbacin ki cewar babu abin da zai same ki a wannan tafiya?" Gimbiya Minal ta ce, "Na yi imani cewa in dai kana raye ni ma ina raye, babu abin da zai hana mu saduwa a doron ƙasa. Shin ka manta ne cewa bokaye sun taɓa gaya maka cewar zan yi nisan kwana a duniya?" Ko da ji wannan batu sai murmushi ya ƙwace wa Sarki Zanzamu har ya kama ƙyale-ƙyale dariyar farin ciki. Daga can sai ya daina dariyar ya ce, "Hakika kin yi gaskiya ya ‘yata, tabbas yanzu na gamsu cewa za ki dawo ki riske ni. Damuwa ta kawai rabuwarmu za ta jefa ni cikin tsananin begenki." Ko da gama faɗin hakan sai ya sumbanci goshinta sannan ya miƙe tsaye ya fita daga cikin turakar yana waigenta suna yi wa juna murmushi. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Zanzamu da ‘yarsa Gimbiya Minal bayan an tashi daga fada. Al'amarin Yarima Urwatu kuwa, wato ɗan uwan Gimbiya Minal mai bi mata a shekaru, a lokacin da fada ta watse ya tafi zuwa ɗakin mahaifiyarsa Shuraida, sai iske ta a tsaye tana ta kaiwa da komowa cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ko da ya ganta cikin wannan hali sai ya cika da mamaki, ya ƙarasa gare ta da sauri ya riƙe hannayenta yana mai cewa, "Ya ke ummina, menene ya faru na ganki a cikin damuwa haka?" Shuraida ta ce, "Shin baka ji abin da ya faru bane a fada? To ka tsaya ka yi nazari da tunani a ƙwaƙwalwarka. Ina mai tabbatar maka da cewa ba wani abu bane ya sa sarki ke son ya mallaki takwabin ajali ba, sai domin ya bai wa Gimbiya Minal sihir da za ta ci gasar jarumta ta zama sarauniyar birninmu. Alhalin kai ne ya kamata ka hau karagar mulkin. Ka sani cewa duk a 'ya'yan sarki babu wani jarumi kamar ka, don haka lallai in dai za a yi wannan gasa kai ne za ka zama zakara. Ai kuwa tun da so ake yi a yi maka maƙarƙashiya, duk hanyar da zan bi na ga sarki bai mallaki takwabin ajali ba sai na bi ta. Yanzu zan sanar da kai wani sirri wanda baka taɓa saninsa ba. Kafin sannan ina son ka sani cewa a duk faɗin gidan nan ba mu da maƙiya waɗanda suka fi Gimbiya Minal da mahaifiyarta Humaisa, saboda sarki ya fi ƙaunarsu fiye da kowa a gidan nan. Sannan kuma a dalilinsu ne yake wulaƙanta mu har ma bai damu da rayuwarmu ba. Kaga kenan bayan ya mutu Minal da Humaisa ne za su ci gaba da rayuwar mulki a gidan nan kuma su ci gaba da wulaƙanta mu. Ya zama dole mu san hanyar da za mu bi mu kawar da Minal da Humaisa daga doron ƙasa. Sirrin da nake son na sanar da kai shine.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.